Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawan zuci kashi na 10. Amina, Hannatu ta kira sunanta tana kama hannunta. Dan Allah ki yi haƙuri ki tafi. Ba na so a samu matsala a wurin nan. Kin san halin Haulatu da masifa. Idan masifar ta ciwo ta sai ta kai magana nan gaban babba. Ba kore ki ne ba, amma dan Allah ki tafi, na gode da zuwanki. Har ta gama maganar kanta a ƙasa kuma a lallaɓe da mayafi. Da yake Amina ta san wace ce Hannatu sai bata ji haushi ba. Ta miƙe kawai ta kama hanya za ta fita. Su Harira suka bi bayanta. Ta juya ta ce musu su zauna abinsu, ita za ta koma gida. Bata jira cewa su bata bar gidan bikin. Yau dama in banda tsautsayi, me zai kawo ta gidan bikin nan? Sai dai alwashin da ta ɗauka na cin abincin gidan bikin nan fa, bata bar shi ya tafi a iska ba. Dan tana fita daga ɓangaren da ake gudanar da kamun, ta wuce madafa, inda ta san a nan ake aikin raba abinci. Don ba wannan ne aure na farko da aka yi a gidan ba, ta sha zuwa bukukuwan gidan. Tun daga nesa ta hangi irin kokowar da mata ke yi akan tuwon biki. Wata mata ƙi yin girkin rana saboda za su je su ci na banza. Abincin kwana 10 da ba don jaraba irin ta mutane ba, ba wani daɗi gare shi ba. Bata damu da kokowar da ake yi ba. Ta ɗauki kwano hankali kwance ta nufi kulolin da aka cika da abinci. Ta buɗe ta shaƙe kwanon da ta ɗauka dam. Da yake hayaniyar faɗan da ake yi ya ɗauke hankalin kowa. Har ta gama ɗiban abincin ba wanda ya lura da ita. Suna ta faɗa akan abinci sai ka ce ‘yan gudun yunwa. Allah ya sawaƙe. Ta ƙara da jan tsaki ta bar wurin. Ta fita daga gidan baki ɗaya ta ɗauki hanyar komawa gida. Tana riƙe da kwanon da ta shaƙe da shinkafa da miya har da naman kaza. Ga fanke ƙosai da funkaso da ta zubo duka a ciki. Allah ya bani ikon barin ƙauyen nan, don wallahi idan na samu dama babu abin da zai saka ni ci gaba da zama a ƙauyen nan. Yo akan me? Ita kaɗai take tafe tana maganar, saboda yanzu abin nan ya fara isar ta. Can da ta yi nisa a tafiyar ta tsaya ta huta, kafin kuma ta tashi ta ci gaba da tafiya lokacin da ta gifta ta jikin wani gida aka kira sunanta. Aminatu. Cak ta tsaye da kafafunta bata juya ba, don bata san me muryar ba. Kawai dai ta tsaya ne don ganin waye. In ya mutu da san magana da ita ko waye zai riske ta inda take. Bata yi ƙarya ba kuwa, don wanda ya kira sunan nata matsayi da yin magana da ita. Domin tun daga gidan bikin yake biye da ita, har ta kawo nan. A hankali yake taku har ya zagaya gabanta. Idan ta ɗaga tana ƙare masa kallo. Tun zaman ta ƙauyen bata san shi ba. Waye kai? Ta masa tambayar da ta zo ranta kai tsaye. Don Amina irin mutanen nan ne da ko za a kashe su to sai sun faɗa abin da ya zo ransu. Murmushi yana zaro hannuwansa da ke cikin aljihu. Sannan ya furta sunan da ya ƙunshi haruffa huɗu, Guru. CG Police Headquarter, Tobias Historical Street, Sao Paulo, Sao Paulo, Brazil. Ni ba zan lamunci wani uzurin ku ba. Dole ne ku ɗauki mataki akan wannan lamarin. Ba zai yiwu a ce matsayinku na jami'an tsaro kun kasa kama mai laifin nan ba. Cewa Mr. Lucas Mora, ministan yankin Losi da ke ƙarƙashin jihar Sao Paulo. A tsawace yake magana yana buga teburin da ke gabansa. Alamun da ke nuna ƙwarai Mr. Lucas a fusace yake. Mr. Luwana da ke tsallaken teburin da yake zaune, ta kwantar da murya tana kallonsa. Ka kwantar da hankalinka, Mr. Lucas. Magana kwantar da hankali ma bata taso ba. Na ba ku nan da sati guda ku kamo su a duk inda suke. In ba ka ba duk sai na sa an sauke ku. Yana gama faɗin hakan ya miƙe tsaye a fusace ya fice fu. Mataimakinsa ya bi shi a baya. Luwana ta miƙa hannu ta ɗauki fayil ɗin binciken satar da aka ba su. Ta matse takardun a hannunta da ƙarfi kafin ta yi wurgi da fayil ɗin. Damn it! Ƙofar ofishin aka ƙwanƙwasa sau biyu kafin ƙofar ta iyo ciki, alamun wanda ya ƙwanƙwasa ƙofar yana shirin shigowa. Rodrigo, abokin aikinta ne ya shigo yana kallon ta. Me yake faruwa? Dole mu kama ɓeran nan kafin ya ja mana sanadiyar barin mu aiki. Mr. Lucas ya fusata sosai. Zai iya ɗaukan kowane irin mataki a kanmu matsawar ba mu kama shi ba. Kama mutum kamar wannan abu ne mai wahala, Luwana. A gani na zai fi kyau mu tsame hannunmu daga cikin wannan kes ɗin. Luwana ta juya ta kalle shi. Rodrigo, dama kai ba ɗan sanda ba ne? Pardon? Ya za a yi saboda wani ƙaramin ɓarawo za ka sadu da nan take? Ta ɗan yi fasali tana girgiza kanta. Ba zan sadu da ba sai na kama shi. Ko da zai binne kansa a cikin ƙasa sai na haƙo gawarsa. Luwana, dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Idan ka san ba za ka taimake ni da wani abun ba, kai ka cire hannunka and I will handle it myself. Ni ba irin wacce zan yi saranda ba ce a filin yaƙi. Wayar da take riƙe a hannunta ta shiga gurzawa a cikin hannunta, alamun shigo ya kira cikin vibration mode. Kallon screen ɗin wayar dai ganin sunan Hothead ya saka ta farzar ta huce, don ta san complain ya kira zai yi mata. Za ka iya tafiya, Rodrigo. Ta faɗa ba tare da ta sake kallon wurin da yake ba. Ta ja kujera ta zauna sannan ta ɗaga kiran. Kukansa ne ya fara mata sallama kafin kuma ƙorafi ya biyo baya. Mom, Mom, Beatrice ta hana ni fita waje.
Muryar ɗanta Louis ya fito daga cikin wayar da sautin da ke nuna cewa kuka yake. Goshinta da dafi tana girgiza kai. Ina Beatrice ɗin? Tana kicin. Kai mata waya, zan yi magana da ita. Ta jira Hassan da ta ji ya fara tafiya. A ran da take kiyasta tafiyar da yake daga ɗakinsa zuwa kicin, inda ya ce Beatrice tana ciki. Tana jin sanda ya buɗe ƙofar kicin ɗin, sannan ya shiga ya ba wa Beatrice wayar. Beatrice, me yasa kika hana shi fita? Sorry ma, yau akwai sanyi, shi ya saka ni ce ya zauna a gida kada ya fita. Beatrice ta fara da bada haƙuri, sannan ta bada uzurinta domin kare kanta. Yanzu haka wata 2 ne tsakaninmu da zuwan lokacin sanyi. Rabon da ai sanyi a Sokolo tun watanni 5 da suka wuce. A hakan zaki ce ana sanyi? Sorry ma, ki bashi ya fita. Sannan dan Allah na roƙe ki kada ki bari ya ƙara kawo min ƙararki. Ku bani da ji da ayyukan da suke gabana. Sorry ma. Beatrice bata gama bada haƙurin ba, Liz ya ƙwace wayar daga hannunta. Mom, kin yi ma alƙawarin dawowa yau da wuri kafin na yi bacci ko? Eh, ina ɗauka kuma zan shiga. Na gode mom, bye. Bye. Kit ya katse kiran. Ta sauke wayar daga kunnenta tana murmushi. Bye. Ta ƙarasa faɗin bye ɗin da tuni ya faɗa ba ta ƙarasa ba. Wayar ta ajiye a gefen keyboard ɗin desktop ɗinta, sannan ta gyara zaman keyboard ɗin ta ci gaba da aiki. Domin ta riga da ta ɗauki alƙawarin sai ta kama wannan ɓarawon kuɗin Mr. Lucas ɗin da ya hana su sakat. A zuciyarta ta furta tambayar da bata da amsarta, ko yana ina a halin yanzu? Pedro. Zaune suke a cikin cocin da za a ɗaura auren Matilda, kamar waɗanda suka ci bashin wani, sassafe Juliana ta tashe shi. Wai sai ya shirya sun tafi cocin saboda kar a bar su a baya. Kamar yadda ta ce sai ya yi sababbin kaya, sai da ta tilasta masa ya siya ɗin. Amma gaba ɗaya tun da ya saka kayan yake jinsa a takure. Domin ba zai iya cewa ga rana ɗaya da ya taɓa saka suit ba. A koda yaushe kayansa masu sauƙin nauyi ne, amma yau an saka shi saka suit. Babu abin da ya fi damunsa ma sama da necktie ɗin nan da ya ɗaure masa wuya. Jinsa yake kamar karen da aka saka wa sarƙa. Ya ja tsaki ya fi cikin kwando. Sai kayan yake na sassauta ɗaurin tie ɗin, amma ya kasa, saboda dama bai iya ɗaurawa ba. Hamshakiya Juliana ce ta ɗaura masa. Julia, ya ambaci sunanta. Julia da ke zaune kusa da shi tana shafa kan kayo ta ci uwar kwalliya kamar fulawa girl, ta juyo ta kalle shi. Ki sassauta min wannan abin, ya takura min. Ya faɗa yana kokowa da tie ɗin. Wai sai yaushe zaka waye ne? Ta aje kayo a gefenta, sannan ta cire hannunsa akan tie ɗin. Ta kama ta sassauta masa. Tsaki ya sake ja yana kallon mutanen da suke shigowa cocin, duk domin halartar bikin. Ko ina na cocin an ƙawata shi da furanni da kayan ado. An zo an aje mutane kamar kayan wanki. Rufe bakinsa ke da wuya, Juliana ta matse tie ɗin da yake wuyansa. Zaro idon sai yana kallon ta tare da riƙe hannunta. Julia, kashe ni zaki? Waye tilasta maka zama a nan? Idan baka so ka tashi ka tafi mana. Au, na tashi na tafi. Eh ɗin, ma ya damu da kai? Miƙewa zai tafi kamar yadda ta ce, ta sauran riƙo shi tana dariya. Wasa nake maka Hard Rock, zauna na sassauta maka tie ɗin. Ya galla mata harara yana komawa ya zauna. Ta sassauta masa tie ɗin, sannan ta gyara ƙwallon farar dress shirt ɗin da ke ciki. Haddasa jan gashinsa. Yau ka yi kyau. Ya murmushi yana kallonta. Sun shafe sama da minti 30 kafin amarya ta iso. Dama ango da danginsa tuni suka iso cocin. Shigo amarya da mahaifinta da ya rako ta zuwa cikin cocin ya sa kowa ya miƙe yana ta musu tafi. Kowa sai kallonsa yake yi cike da burgewa. Shi dai Pedro hankalinsa na kan Juliana da yanayinta ya sauya. Kafaɗar sai saka yi bigida ta kalle shi, sai a lokacin ma ya lura har da hawaye akan fuskarta. Gida ya ɗage mata tare da ware idonsa alamun menene. Ji ne ke ina ma a ce ni ma zan ga wannan ranar, ranar aure na. Da a ce ranar za ta zo da kai ne wanda za ka rako ni, tunda kai ne mahaifina a yanzu. Ta kai aya wasu hawaye na bullo mata. Waye ce ba za ki ga ranar auren ki ba? Ta ɗaga kai ta kalle shi. Ko baka faɗa ba jikina na bani cewa na kusa mutuwa. Ko yau ko gobe, yanzu ko an jima, da kowane lokaci mutuwa nake. Nan da nan shi ma yanayinsa ya sauya, ya soma kallonta da wani yanayi da ya fi kama da ɓacin rai haɗe da mamaki. A iya saninsa bai faɗa mata cewa an ƙayyade mata kwanakin da za ta yi a duniya ba. Hatta ciwon da a ce yana da halin ɓoye mata, da zai ɓoye ɗin, sai dai ba shi da ikon hakan, tunda ciwon a jikinta yake. Nurse ɗin da ke kula da ke ce ta gaya miki hakan? Ta girgiza kanta tana goge ƙwallon da bayan hannunta. A'a, ba ita ba ce, a cikin sakamakon gwajin da aka yi min na karanta. Tun a wacce ranar na san na kusan mutuwa. Shi saka ba na so ka ci gaba da ɓata lokacinka a kaina. Ka yi rayuwarka kawai. Julia, ya katse ta yana kama kafaɗinta. Na taɓa miki alƙawari na kasa cika miki shi? Ta girgiza kai. Na yi miki alƙawarin zan ceci rayuwarki a wannan karan kamar yadda ni ceci rayuwarki a baya. Zan cika wannan alƙawari ko da kuwa hakan zai zama dalilin komawa ta gidan yari a karo na biyu. Mu biyu muka faro rayuwarmu kuma mu biyu za mu ƙare ta. Ba zan bari ki tafi ki banni ba.
Kuka ta fashe da shi sannan ta rungume mutumin da ba ta da kamar shi a kan faɗin duniya, wanda ya zame mata uwa uba, ɗan uwa, ƙawa kuma abokin rayuwa. Komai zai iya yi domin ita, zai saka kansa a haɗari saboda ita, hatta rayuwarsa zai ba da saboda ita. Kuma duk da hakan ba su haɗa jini ba. Babu abin da ya haɗa ta da shi face tsautsayi. Wani tsautsayi da ya tarwatsa rayuwarta da tasa lokaci guda. Lokaci ya ƙure Badar, ta furta cikin kuka. Har yanzu muna da sauran lokaci. Ya bata amsa yana rarrashinta. A lokaci guda kuma yana tuna lokaci na farko da kaddara ta haɗa su. Sai kuma haɗuwarsa ta biyu, wanda bayan ita kuma ba su sake rabuwa ba. Kuma yana ganin kamar ita ce haɗuwarsa ta ƙarshe wadda ba rabuwa. Ita kaɗai ce danginsa, shi kaɗai ne ahalinta. Rayuwar kowanne a cikinsu ta dogara da ɗaya. Zara, Dimple, miƙo min takalmina. Faɗin sama da ya shirya cikin kayan da ya saba sakawa idan zai je bal. Zara da ke wanke-wanke ta miƙa hannunta ta ɗauko masa takalman nasa da ya sanya a wurin bayan ya wanke su da rana. Ga su, yau Dimple, za ki yi albarka. Ta yi murmushi mai kama da dariya saboda yadda ya yi magana cikin raha. Idan mama ta fito ki ce mata na fita, kuma yau muna da wasa, ba lalle na dawo da wuri ba. To ya yi sama a ɗaya lafiya, Allah ya sa. Ya amsa sanda ya nufi zaure. Tana nan tsugunne tana wanke kwanuka, Ruwaida ta shigo tana bata labarin tuwon kunshin da za su yi ita da ƙawayenta. Suna kuma mama ta fito daga ɗakinta sanye da hijabi. Hannunta riƙe da carbi, alamun dai sallah ta idar. Wai Hassama ya tafi? Eh, ya fita. Ya ce na faɗa miki yau zai je kallon wasa, ba lalle ya dawo da wuri ba. To, Allah ya tsare. Mama ta faɗi tana jan wani niƙab da ta gani rataye a jikin igiyar shanya. Zara, wannan naki ne? Ta ɗaga shi tana tambayar Zara. Zara ta kalli niƙab ɗin tana girgiza kai. A'a, ba nawa ba ne. Je na bawa Sadiqa aran nawa. Ikon Allah, to nawa yi? Mamu ga? Ruwaida ta karɓa tana juya niƙab ɗin. La, ai na ya tandalla ne. An yi haka. To wallahi kin gani na mance shaf. Batun ya da aka yi tuno Zara abin da ya kana tsakanin mama da yata a wacce ranar. A wacce ranar tana ƙoƙarin saka hijabinta da ta nade a cikin loka. Wai da take amfani da fitilar ta wurin haska lokar ta subuce ta faɗi ƙasa. Daidai da sanda mama ke bawa yata amsa da, "A'a yata. A halin yanzu Zara ƙoƙarin ci gaba da karatun da take. Kuma ko ba wannan ba, na san yayyanta ba za su lamunci wannan batu ba. Don haka mu bar wannan zancen." Da a ce za a tambayi ra'ayinta akan maganar da yata ta zo da ita, da za ta ce a'a. Domin ko duk inda take tausayin matar, ta fi tausayin kanta sama da ita. A ganin ta wannan ita kaɗai ce damar da take da ita wanda za ta ciyar da rayuwar ta gaba. Ba za ta yi fatali da ita ba domin wani kuɗi da za a bata wanda zai ƙare nan ba da jimawa ba. Sai dai da dukkan zuciyarta take mata fatan Allah ya bata lafiya, Allah ya bata kafaɗin ɗaukan ƙaddararta. Da misalin ƙarfe 10:53 na dare. Mama, hayin sama bai dawo ba ne? Adali da shigowarsa gidan kenan ya tambayi mama, da ya iske zaune a tsakar gida tana warware da fifita, wadda ta yi bacci tun wajejen ƙarfe 8. Mama ta daga kai ta kalle shi tana amsawa da, bai dawo ba Adali, ni kai na rashin dawowar tasa da wuri taso ta dame ni. Amma da yake ya ce yau suna wasa, shi ya saka ma ban damu sosai ba. Wataƙila ya tafi kallon wasan ne. Adali da ke tsaye girgiza kansa, a'a, tun ƙarfe 10 aka gama wasan, sai dai akwai inda ya tsaya. Ko yana wurin su Audu ba? Cewa Zara da ta fito daga ɗaki sanye da hijabi, alamun fita za ta yi. To, Allah masani. Amma tun da fita zaki sai ki tsaya wurin zaman su Audun, ki ga ko yana nan? In baya nan kuma sai ki tambaye su Audun. To mama, Zara ta amsa sanda ta nufi tsoro. Ina za ta je? Adali ya tambaya. Zara da ta kusa ficewa ta dakata tana amsa shi da, siyan siga zan je shagon ɗan ƙani. Kuma bata jira ya amsa ta ba ta sa kai ta fita. Sai da ta je ta siyo siga kafin tafiya ta ƙofa wani shagon drinks, inda ta sanya yayin nata na zama tare da abokansa akan bencina idan yamma ta yi ko da daddare. Amma da ta je sai ta iske iyaka abokansa biyu ne kawai a wurin, babu shi. Kuma cikin abokan nasa har da Audu, su ma suna ganin ta suka miƙe a tare, kamar masu jiran zuwanta. Duk da yake yanzu haka shawara suke ne da za a yi su tunkari gidan Samari da batun cewa 'yan sanda sun kama shi. Cikin girmamawa Zara ta gaishe su, suka amsa ba yabo ba fallasa. Ya Audu, ka san inda ya sama yake? Ta jefa musu tambayar bayan sun gaisa. Juna suka kalla kafin Audu ya sake kallanta. Dama yanzu muke shirin zuwa gidan naku. Idan da ta kifta a kansu su biyu tana gyara tsayuwarta, alamun tana sauraron su. Da su da ranar 'yan sanda suka kama Sama a bisa zargin satan mashin lokacin zanga-zanga. Zuciyar Zara ta harba daidai da faɗuwar ledar sigan da ke hannunta. Ƙauyen Kinkin, gabashin Tanzania, Afirka, Akira. Bisa al'ada, yadda ta saba kwana a wajen ƙauyen a duk ranar Asabar, hakan ce ta kasance a yau. Tun safe ta tashi tana dakon zuwan Nikamba, amma shiru. Tun tana sa ran zai zo ya kawo mata abincin safe har ta cire rai.
Ai dama kwana 2 ya manta da ni, shi ya saka baya iya kawo min abinci da wuri. A fili ta yi maganar, yayin da take lalaban ƙashi a cikin ƙasa. Tana jin yatsanta ya taɓa wani siririn ƙashi mai kaifi da ta saba zane da shi ta ɗauko. Sannan ta matsa jikin wata bishiya da ta fara zane a jiki. Ta cije leɓenta na ƙasa kamar yadda ta saba yi a duk sanda ranta ya ɓaci. Zane take a jikin bishiyar, amma bata san me ta zana ba saboda tsabar yunwar da ke nukurkusarta. Da ta ga zaman ba zai kai ta ba, sai ta tashi tana ta hamma kamar za ta ci babu. Tafiya ta fara tana ƙara shiga cikin dajin ba tare da sanin inda ta nufa ba. Akan hanya ta ci karo da wani ɗan garin su yana kiwo. Hakan ya saka ta tsaya don ta tambaye shi ko ya gani kan ba? Duk da ta san ba lalle ya amsa mata ba, ko da ya sani. Nujara a jikohin, Nujara sanda aiki. Kallon arziki mutumin bai mata ba. Balantana ya bata damar sanin cewa akwai wata halitta mai kamar ta a wurin. Bata sadudu bata sake faɗin. Ka gani kan ba kuwa? Kallon da ya mata a wannan karin ya bata mamaki, dan kallo ya soma binta da shi na mamaki shi ma. Baki san abin da yake faruwa a cikin gari ba? Ya tambaya yana kallanta. Kan da ta girgiza. Ya ma za a yi ta sani din? Ita da rabanta da garin yau kwana 2. Nikan na ɗaya daga cikin matasan da suka shiga gasar farauta bana. Kuma yanzu haka ana can a fadar sarki an taru domin yau za su tafi. Ya ku jama'a wannan kabila ta Hadiza, ku sani cewa wannan daji da za ku shiga farauta cikinsa, daji ne da ya gagari iyaye da kakanninku. Domin akwai muggan namun daji masu cutarwa da dama a ciki. Idan har kuka yi nasarar farauto dabbar da sarki ya umarce ku, rayuwarku za ta sauya, sauyi irin na har abada. Idan kuma har mutum ya sakin barin mutuwa ta riske shi a can. Cikin dandazon jama'a ƙauyen, ɗaya daga cikin amintattun sarkin ƙauyen Kinkin yake shelar da babban murya. Yayin da jama'a ƙauyen da ba su fa ƙirga ba suka taru a fadar sarki. Kusan duk shiga iri ɗaya ce a jikinsu, domin kowa ka kalla a cikinsu, fatar jikinsa tare ne da jan taɓan da suka saba shafawa a jikunansu da kuma gashin kansu. Hakan ya saka hatta da tufafin da suke sakawa wanda UNICEF da sauran ƙungiyoyin tallafi ke raba musu sun daudade a cikin jan taɓa. Kuma duk da zamani ya sa sun sauya tufafin da suka saba sakawa tun a zamanin su na baya, bai sa sun daina amfani da sauran kayan su na al'ada ba. Domin al'adu su ne jigon gafuwar ƙauyen na Kinkin. Tun da ta bello da gudu daga cikin daji, ba ta dakata ba sai da ta fara dosar fadar sarki. Kuma tun daga nesa take jiyo shelar da ake yi akan farautar da za a tura samarin garin. Tun kafin ta karasa ta hango ne kan cikin samarin da aka zaɓa. Hakan ya saka ta ƙara gudun da take yi. Lokacin da ta ƙara su har sarki ya ba wa matasan damar tafiya. Shewa da iface-ifacen jama'a ƙauyen ta ƙaru. Domin a bisa al'ada, wannan ihun nasa alama ce ta nuna murna ko kuma ƙwararrawa matasan gwiwa. Tana isa wurin ta nufi Nikamba da ke kan gaba, ta riƙo hannunsa ta juyo da shi, hawaye ko tuni suka ɓallo mata. Nikamba, akwawonta. Nikamba, ina za ka je? Ta tambaye su cikin harshen Hadzabe. Nikamba ya murmushi yana kallanta, a lokaci guda kuma yana mamakin yadda aka yi ta san cewa har da shi za a tafi farauta. Duk da ya ƙoƙarin ɓoye mata haka, domin ya san ba za ta so tafiyarsa ba. Tisho kaka Akira. Farauta zan je Akira, ya bata amsa a taƙaice. Akira ta girgiza kanta tana ƙara riƙe hannunsa. Hawayen da ke zuba mata suka ƙara gudun da suke. Zalik ma ni kan ba, ba ni ya shirala. Ban yi da ba ni kan ba, ba zan bar ka ka tafi ba. Akira, ina hitaji ki wanda. Akira, dole na tafi. Yi magana yana cire hannunta akan nasa da ta riƙe. Kuka ta saki mai sauti tana zubewa a ƙasa. Lokacin da ya juya mata baya ya bi sauran abokan tafiyarsa da suka fara yin nisa. Duk da shi ma ransa bai so ya tafi ba ƙanwar tasa ba. Sai dai abin da alƙalamin ƙaddara ya zana ya fi ƙarfin ruwan hawaye ya wanke shi. Abuja, Sa'ad. Waƙar Lonely wanda Akon ya rera yake saurari a cikin AirDots ɗin da ke makale a kunnensa. Gudu yake a hankali yayin da yake kan ɗin da ya saba fita a duk safiyar duniya. Jiya ya iso garin Abuja kuma a yau zai koma bakin aiki. A gabansa takawa ya kira ogansa ya sanar masa da ajiya zai dawo kuma zai kama bakin aiki a yau. Ba don takawa ya masa haka ba, da babu dalilin da zai saka ya koma aiki yau ɗin nan. Kamar yadda saba cin birki a duk sanda ya zo wucewa ta gaban Wakili Motors, haka yau ma ya ci birki a wurin. Duk da tsallaken titi yake, yana iya kallon masu aikin sharar safe da ke share harabar wurin. Waƙar da yake ji ya dakatar, ya tsaya a gurin da wasu 'yan mintuna yana kallon wurin saboda tsabar ƙauna. Can kuma ya girgiza kansa, sannan ya ɗaga shi sama a fili ya ce, "Allah amin." Ya juya ya ci gaba da gudun da yake yi. Daga nan inda yake na iya hango estate ɗin da takawa ya saka aka kama masa hayar gida a ciki. Domin da kamfanin da gidan babu wata tazara mai tsayi a tsakaninsu. Domin duk fitar da zai yi sai ya wuce da ƙofar kamfanin. Shi ya saka yake tunanin watakila da gayya takawa ya masa haka. Dan kawai yana ganin kamfanin yana masa gwale-gwale. Amma ba komai. Wannan karin ya ɗauki ɗamarar gyarawa. Zai yi tuban muzuru. Zai gyara halinsa kamar yadda suke so. In ya so in aka bashi abin da yake so kuma sai abin da suka gani.
Yana dab da isa babban gate na estate ɗin nasu da akalla ya ƙunshi gidaje 50. Ya ji waƙar da yake saurare ta tsaya. Sannan wayarsa da ke cikin aljihun jogger trouser ɗinsa ta fara gurzawa. Alamun dai kira ne ya shigo. Ɗan yatsansa ya saka ya taɓa AirDots ɗin. "Don Allah ka ce min baka dawo ba." Shi ne abin da aka fara faɗi daga ɗayan ɓangaren bayan ya ɗaga kiran. Sa'ad na jin hakan ya san waye, domin ko daga bacci ya tashi ya ji muryar Salis, ba zai kasa gane ta ba. Salis abokinsa ne da suke aiki tare a gidan tebinsu. Ba tare da ya dakata da gudun da yake bai ce, "Idan na ce maka jiya Abuja na kwana, me za ka yi?" Yana iya jin dariyar da Salis ya bushe da ita ta cikin wayar. "Duk inda aka yi na san takawa ne da wannan aikin." "Kai dai ka sani," ya amsa daidai lokacin da ya iso babban gate. Ɗaya daga cikin masu gadi biyun da ke zaune ya tashi ya buɗe masa, yana masa barka da safiya. Dan san da ya fita ɗayan ne kawai a wurin. "Ba ni labarin yadda aka yi. Ka bari sai na shigo ofis tukunna." Lalle takawa ba da wasa yake ba wannan karan. "Sa'ad, wai kai ne zaka shigo station daga dawowarka? Da alama yau za a yi ruwa da kankara." "Jeez," ya farta yana murmushi lokacin da ya nufi wata ƙofa ya buɗe yana amsawa da, "Sai an jima Salis. Idan na shigo sai mu ci gaba da magana. See you then. Bye." Daga haka wayar tasu ta ƙare. Stairs ya nufa ya fara takawa, a hawa na biyu ya tsaya inda gidansa yake. Ya sa key ya buɗe ƙofar gidan ya shiga. Gidan ba wani babba ba ne, ginin ɗakuna biyu da falo da kuma kicin ne. A cikin kowane ɗaki akwai bathroom. Falon gidan babu wani tarkace. Haka kicin ɗin gidan da zaka iya ganin sa daga falon, domin a haɗe suke. Wani ɗan dogon table ne kawai ya raba su, wanda ya kasance shine dining table. Duba da kujeru hudun da suke zagaye da su. Biyu daga cikin falon, biyu daga cikin kicin. A falo ya zauna ya cire sneakers ɗin da ke kafarsa kafin ya miƙe ya shiga ɗakin da yake kwana a ciki. Kamar dai falon, shi ma ɗakin babu wasu tarkace bayan gado, wardrobe, mirror, babu komai. Sai bookshelf ɗinsa da ke cike da littattafai, kasancewarsa mutum mai yawan son karance-karance. A kan gado ya ajiye wayarsa, AirDot da kuma iWatch ɗin da ya cire a hannunsa. Kai tsaye bayi ya shiga ya wanka, ya fito ya sauya tufafi zuwa wani yadi brown color. Kasancewa ya mallaki farar fata, sai kalar fata jikinsa da ta yadin suka haɗu suka bada wata kala mai kyau. Babu aikin komai a jikin rigar kayan, amma duk da haka kayan sun masa kyau. Dama shi can yana son sanya tufafin gargajiyar Malam Bahaushe sama da ƙananan kaya. Hamad ne bai damu da riƙo da al'adu ba, domin idan ka gan shi ma ba za ka ce Bahaushe ba ne. Su masa ya taje sannan ya fesa turare, ya saka hula a kansa, kana ya dawo wurin da ya ajiye kayansa. Ya ɗauki wayarsa da agogonsa kaɗai, ya bar AirDots ɗin a wurin, domin baya buƙatar sa a yanzu. A falo ya saka wasu takalman, sannan ya cire system ɗinsa da ke caji a falon. Ya saka ta a cikin jaka. Ya kashe duk wani kayan wuta na gidan, ya soma shirin fita ba tare da ya karya ba. Shi zai iya cewa ma tun da ya tare a gidan, bai taɓa girka ko da fasta a kicin ɗin gidan ba. Hana ƙarya dai ya san yakan dafa tea ko ruwan zafi. Duka tea ukun nan da ɗan adam yake yi a rana, abincin waje yake ci, ba kuma dan bai iya girkin ba, sai dan ba shi da niyyar yin girkin. "Sa'adu ashe, Sa'adu, ashe an dawo?" Ya ji muryar maƙocinsa a bayansa lokacin da yake kulle ƙofar gidan. Da murmushi ya juyo ya kalli malam. Kamilin magidancin da kowa yake girmamawa a estate ɗin. Don malam mutumin arziki ne, gashi kuma malami. Domin shi ne ke jan sallah a masallacin da ke cikin estate ɗin nasu. Hannu ya miƙa wa Malam Adamu suka gaisa. "Na dawo jiya malam, da yake shigowar dare ne. Ɗazu da asuba ma na je masallaci baka lura da ni ba ne. Masha Allah. Aikin za a tafi?" "Eh malam." "To Allah ya jagora, Allah ya taimaka." Ya amsa da amin yana kallon malam da ya juya ya nufi ƙofar gidansa da ke kusa da nasa gidan. A gurguje ya sauka ƙasa zuwa lokacin gari ya gama wayewa. Mutanen estate ɗin duka sun fara fitowa, kowa na ƙoƙarin tafiya wurin neman abincinsa. Wasu kuma na shirin tafiya makaranta. Tsayuwar da yake domin gaisawa da mutane ya saka bai isa parking space ɗin da motarsa take da wuri ba. Ina isa wurin ya buɗe motarsa da ya saka aka kai ta aka wanke ta jiya. Ya shiga ciki tare da ajiye system ɗinsa akan kujerar mai zaman banza. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da Allah inda zan kamo kashi na 11. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.